Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 39.
Haka yake.
Wato hadisin wannan rana yana da ban mamaki.
To.
Muslim ne za mu mangara a cikin ga fili ga mai doki.
Na'am.
Wai abin da aka faɗa hadisin a cikin Muslim. Wai wani sahabi ne na manzon Allah. Ana ruwaito hadisi fa daga wurin shi. Kuma bayan sahabi ne gwamna ne.
To.
Bayan gwamna ne kuma limami ne. Kuma gwamna aka tura shi can ƙasar Kufa. Wai kawai sai ya sha giya.
To.
Da ya sha giya sai ya zo ba da sallah ta asuba. Da ya raka'a biyu sai ya waiwayo ya ce ya a ƙara ko ya isa. Sahabi fa.
Subhanallah.
Wai da ya raka'a biyu sai waiwayo ya ce yaya a ƙara ko ya isa.
A cikin sallah.
A cikin sallah ya yi raka'a biyu. Shine sai aka kawo ƙarashi wasu mutum biyu suka kawo, suka zo suka ba da shaida da aka zo gaban Sayyidina Usmanu lokacin halifancin shi ne. Sai guda Humran, ɗaya daga cikinsu sai ya ba da shaida ya ce gaskiya ya sha giya, shi ya gani. Sai guda ya ce a'a, shi tsakani ga Allah bai gani ba, amma ya ga yana aman giya. Sai shi Sayyidina Usmanu ya ce to in bai sha ta ba ya za ya yi amanta? Saboda haka Sayyidina Aliyu, maza ku kama shi ku je ku yi ma wannan mutum bulala. Sai Sayyidina Ali ya tafi da shi ya je ya mashi bulala, Walid. To yanzu zan tambaye ku don Allah, to me yasa kuke cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai? Ku yanzu wannan a cikin Muslim ne fa aka yi wannan magana, kuma kun yarda da ita, kun ce sahihi ne. Ina tabbatar maka duk abin da kuke suka wasu da shi na wasu aƙida yana nan cikin littattafanku. To laifinmu da ku da za ku ce duk abin da aka gani a Muslim ko Bukhari dole dole ne sai an yarda, wannan shine abin da mu ba za mu yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan abin tun da ya taɓa mutuncin sahabban manzo Allah sai a cire shi. Ai ba ayar Qur'ani aka karyata ba.
Haka ne.
Labari ne aka kawo kuma ya saba mu Qur'ani, sai a cire shi.
Tabbas.
Saboda inda ya tabbata ya saba wa Alqur'ani, su sahabban manzon Allah fa Allah ya ce kuntum khaira ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bari mu ja hadisin alramma. Mu ja hadisin a cikin Sahihu Muslim ne, wato aljuzu'u sani, hadisi na 1707.
To.
To shi hadisin abin da ya ce, haddasana Hudayn ibn Munzir. Wato Hudayn ibn Munzir ya bamu labari, Abu Sasana.
To.
Kala ya ce shahidtu Usman bin Affan, ya ce na je wurin Usmanu dan Affan. Wa utiya bi Walid, sai gashi an zo da Walidu. Kada sallar subha, yayi sallah asuba. Raka'ataini, raka'a biyu, sun maƙala, sannan sai waiwai wajen mamu ya ce azidukum, ya in ƙara maku ko ya isa? Fa shahida alaihi rajulani, sai mutane biyu suka ba da shaida a kan shi. Ahaduhuma Humran, ɗaya shine Humran, yace annahu sharibal khamra, yace wallahi ya sha giya. Wa shahida akhar, ɗaya kuma yace annahu ra'ahu yataqayya'u, yace ya dai ganshi yana aman giya amma bai gasar da ya sha ba. Fa qala Usman, sai Sayyidina Usman yace innahu lam yataqayya hatta sharibaha, ai ba yadda za a yi aman giya sai in shanta yi. Fa qal, sai Sayyidina Usman yace ya Aliyu, ya kai Sayyidina Alim, qum fajriduhu, maza kama shi je kai mashi bulala.
To.
To abinda zaka tuna shi ho wannan sahabi ne na manzon Allah, kuma ana ruwaito hadisi daga wurin shi.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma gwamna ne a can ƙasar Kufa, kuma limami ne, kuma ga ya sahabi manzon Allah, amma ku ce ya sha giya.
Gaskiya ne.
Kuma yana buge cikin giya. Kaga lokacin an gama sabkar da ayoyin hana giya, tunda har manzon Allah ya koma ga Allah, har an gama halifanci na Sayyidina Abubakar, an zo kan na Sayyidina Usman.
Ƙwarai ko.
Kenan ayoyin giya sun gama sabka gaba ɗaya. Amma kuka ce shi wannan sahabin ya je ya sha giya, wai har ya zo limanci, wai ya sallah raka'a biyu, wai sallah asuba ya ce yaya a ƙara ko ya isa?
Bai salamce ba kuma.
Saboda Allah, yanzu Allah, wannan tatsuniya da suka sahabbai ita za ku bar mana a cikin wannan littattafan?
Gaskiya.
Wala dole sai mun tace.
Dole ne.
Dole ba makawa. To yanzu gaya man ayat da ya fasara wannan.
Babu.
Eh, gaya mani don Allah ya gaya mana su sahabbai da mutane manzo Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijal lin nas, sai aka ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah.
Ƙwarai ko.
Kuma Allah ya ce su muminai na ƙwarai in suka samu matsayi su hana banna za su yi, ba wai su yi banna ba.
Gaskiya ne.
Ka gane karatu nan, ba ci akai gwamna bane, kuma ga ya limami, ga ya sahabi manzon Allah.
Kaga ya samu matsayi har na gwamna ko? To sai Allah ya gaya mana su mu'minai na ƙwarai in suka samu matsayi, allazina in makkannahum.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Walillahi.
ولله عاقبة الأمور.
Kaji bayan Allah na ƙwarai, allazina in makkannahum fil ardi, in mun ba su matsayi a bayan ƙasa, aqamus salata, za su tsaye da sallah ne, wa atawuz zakata, kuma su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, kuma su yi horo da kyakkyawan abu, wa nahau anil munkari, kuma su hana mummuna. To ka ce an ba sahabi matsayi har na gwamna, kuma ga ya liman, amma ka ce ya sha giya.
Gaskiya ne.
Kuma ya zo limanci yana ba da sallah, wai da ya raka'a biyu sai wai ya ce ya ƙara ko ya isa, wai azidukum. Sahabin manzo Allah fa. Kuma ka shiga cikin littattafai, ga ruwaya nan ta hadisai wanda daga wurin shi aka ruwaito. Kaga yanzu aka ce maganan nan tana da alaka da yan giya, kuna ganin kamar batanci ne.
Kwarai kuwa.
Yanzu akwai lokacin da na ce wannan maganganun na yan giya ne, sai aka ta ganin kamar na yi isgilanci.
Ga abu ya hito.
To ga abu ya hito. To ku daina bata mana musulunci. Yanzu wanda ba musulmi ba sai ya koma ya ce ashe ma maganganun naku na yan giya ne.
Ba za a ji daɗi ba.
Za a ji daɗi? To kahin wani ya zo ya faɗi, mu mu cire su mana.
Gaskiya.
Dole ne sai da su. Kuma ya kamata sai mun koya muku ma ya ake saɓani a musulunci. Shi idan aka samu sabanin fahimta a musulunci, ba wai magana duk wanda ya ƙi naka kafiri ba ne. Yanzu duk mu wannan tunda ba mu yarda da shi ba, sai mu cire.
Ika eh, magana kenan.
Shikenan, magana ta ƙare.
Kwarai kuwa.
To na farko, Allah ya gaya mana cewa su mumine na ƙwarai, wallazina amanu billahi wa rusulihi.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Kaji masu imani na ƙwarai waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, ula'ika humus siddiqun, waɗannan su masu gaskatawa ne kenan, da sun ga ayar Allah za su gaskata.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan sahabi ba ga ayoyin da suka hana shan giya ba?
Kwarai kuwa.
To ya za a ce ya sha? Innamal khamru wal maisiru, ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Yaya? Kaga Allah ya fajtanibuhu, ku nisanci giya.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan umarni sai ka ce shi wannan sahabin har Sayyidina Usman ya yarda da shi, aka bashi matsayin gwamna, aka tura shi ya tai Kufa, amma kuma duk da haka ce man ya je. To yanzu misali, me zai koya ma mutanen Kufa da ya je?
Ƙwarai kuwa.
Tunda shine gwamna kuma shine limamin su, kuma an ga yana shan giya.
Shan giya je koya.
Me je koya masu?
Gaskiya.
Cikin masu ba da shaida kan shi da aka zo gaban Sayyidina Usman fa, shi Umran ya ce cikin su biyun nan ɗaya ya ce to shi ya gan shi yana shan giya, ɗaya ya ce shi kan bai gani ba amma ya ga yana aman giya. Ya ce to ai babu yadda za mutum ya amanta sai in shan.
Gaskiya ne.
Maza a je a kama shi a mishi bulala. Ga yau a cikin littafin Muslim, ba wani wuri ba, littafin Muslim da kuka ce duk abin da ke ciki ingantacce ne, to ga ya aljuzu'u sani, hadisi na 1707. Kaka sara kaka.
Kaka sara kaka.
To yanzu wannan abin ne kuke so a rufe man baki?